Assalamu alaikum jama'a, a yau kuna tare da ni Hadiza Aliyu a dandalin Hadiza Gabon, inda zan amsa tambayoyinku. Ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu. To, shekaruna nawa, shekaruna nawa? Ina gani kam na sha faɗa, sannan kuma duk shekara sai an ga an ɗora ni an ce happy birthday. Ni dai na san dai na taɓa faɗan shekarun nan dai. To, sai dai idan kawai kina so ne in sake maimaitawa, amma ko kin buga sunana yanzu a ko ina kika duba ko kika sake duba post ɗina, za ki ga ranar da ake celebrating birthday ɗina. Anyway, shekara ta 30 da yawa. Sannan kuma magana aure. To, ni dai ban san wace amsa zan baku ba. Amma a tunanina, na ga tun da na fara harkar fim dai ban taɓa ɓacewa ba, kuma ba a taɓa ji ko a ɗaya daga cikin interviews da na yi ko kuma an ce ko na taɓa yin aure ko ban taɓa yin aure ba. Amma dai to, bari in sake. Ban taɓa yin aure ba. Ikon Allah. To, wannan tambayan taki abin dariya. Amma wa yake son reni? Ai babu mutum da yake son reni. Ke da kanki da kike min wannan tambayan, bana tunani kina son reni. Sannan kuma ni bana rena mutum. Za ku duba babu wanda nake renawa. Wataƙila shi yasa bana so a rena ni. Sannan kuma duk wanda ya ɗaure ni ai ina ga kamar mutum shashasha ne shi. Oh, ina son ki Aisha Humaira, Allah saka da alheri. Na gode sosai. Kuma ina miki fatan alheri. To, za mu duba wannan. Ai ni ma zan so a ce yau na haɗu da masoyana, mun zauna mun ci abinci tare, an yi wasa da dariya, sannan an ɗauki hotuna. So Allah ya sada mu da alheri, in dai da rabo za mu haɗu, ko da ba a yi wani meet and greet ba, za mu iya haɗuwa insha Allah. Na gode sosai Dalhatu. Na gode, Allah ya saka da alheri, ina ma fatan alheri kai ma. So na gode sosai, na gode da addu'a kuma. To, na buɗe wannan fage ne domin a tambayi Hadiza Gabon akan abubuwan da kuke so ku sani. Amma kuma na ga tambayanka kamar ya haɗa kowa da kowa a masana'anta. Amma ni kuma zan baka amsa ne a kaina. Yanda mutane suke kallon ka ko yanda mutane suke kallo na ba damuwata ba ne ba, wannan matsalar su ne. Amma yaya kake kallon kanka, kuma sannan yaya Ubangijinka yake kallon ka, shi ne dai. Sannan kuma akan maganan da ka ce me yasa ba mu aure da wuri, wannan kuma ai aure lokaci ne, sannan kuma nufi ne na Ubangiji. Lokacin da aka ɗeban maka shi ne za ka jira, amma in dai kana da tsawon rai watakila za ka ga aure na. To kai mai tambaya, me ya hana ka kai min wannan tambaya sai yanzu? Dalili shine sai yanzu ne ka samu dama ka yi min wannan tambaya. So haka aure yake, sai ka jira lokaci sannan za ka iya ka yi aurenka.
A garurukan da na fi so a Najeriya, idan aka tambaye ni gari ɗayan da na fi so a Najeriya, zan ce Kaduna. Idan aka tambaye ni garurukan da na fi so suna da yawa, zan iya cewa Kaduna, Yola, Kano, Sokoto, Zamfara, and Kebbi, Kebbi State da sauransu dai suna da yawa. That's funny. Bana kallon madubi. Ban cika kallon madubi ba, ina daɗewa ban kalli madubi ba. Sannan watakila wani lokaci idan na wuce, bana ma gane cewa na wuce gaban madubi. So ban san me zan yi tunani idan na kalli madubi ba. Saboda na riga ku zuwa wurin ne. Wallahi da shida amma sun sa ni a gaba. Na riga ku zuwa wurin ne, shi yasa kuke zuwa ku same ni na tankwasa ƙafa ina wurin. Hafsi ki yi haƙuri. Ba wai bana amsawa ko bana replying kamar yadda kika ce idan an yi min magana. Wani lokaci wallahi abubuwan suna da yawa. Wani lokaci bana duba pending messages. Sannan kuma wani lokaci maybe ka zo an yi maka texts and then ka karanta and then maybe ka bari kana yin wani abu. Amma ki yi haƙuri. Gashi yau na gani kuma na amsa miki. Ta yaya zan biya kuɗin da ban ɗauka ba? A'a, ban biya kuɗi ba. Sannan kuma ban ci kuɗin kowa ba balle in biya. Wataƙila ma ni ne za a ba wa kuɗi in ci yanzu. Da ni ce nake son wannan kuɗin. Da ina da hanyoyi da daman da zan yi in bi wa'yannan hanyoyi ta daidai, ta hanya mafi sauƙi da zan ci kuɗin wanda ya fi ma abin da aka ce na ci. Sabida haka ban ci kuɗin kowa ba. But idan na ci, za ku sani. Ah. I love gift oh, expensive one, and ina son gift da idan mutum ya yi maka komin ƙanƙantan shi wani lokaci za ka yi appreciated, za ka ji daɗi. Ka san idan aka ce maka gift to baka san menene ba, kawai an yi surprising ɗinka an baka, baka roƙa ba, baka ce wani abu ba. Sannan kuma ina son gift ɗin kuɗi. Ina son kuɗi. Yeah, in aka bani kuɗi ina jin daɗi sosai. Woo! Baby. Okay, ku biyo ni ƙarshen wannan bidiyo zan faɗi sunan shi. Amma dai dogo ne. Gajere ne, fari ne, baƙi ne, yana da kasumba ba shi da kasumba. Boyfriend. Mm? Ana boyfriend ne don Allah. There is no boyfriend. Wasa nake yi. Ba ni da. Ina son abubuwa da yawa. Ina son farko ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ina son iyayena. Ina son ƙannena. Ina son Maryam. Ina son masu sona. And I don't want to, why am I emotional? Yeah, ina son mutane. Yeah, brothers ɗina and Maryam. And kuma idan aka bani kuɗi. Yeah. Domin idan ka tausaya wa na ƙasa da kai, na sama da kowa sai tausaya maka, wato Allah kenan. Ka nemi arziki, kar ka nemi kuɗi. Dalili na shine kuɗi ba lallai ka samu arziki da shi ba, amma arziki akwai kuɗi a ciki. Sannan akwai abubuwa da yawa da suke cikin arziki, amma kuma ba kuɗi ba ne ba. Misali, arzikin jama'a da sauransu. To jama'a, na gode sosai da fatan kuma kun gamsu da amsoshin tambayoyin da na kawo muku a yau. Duk wanda bai ga an amsa mishi tambayoyin shi ba yayi haƙuri, dan Allah za mu haɗu a mako na gaba. Na gode, Allah saka da alheri, da fatan kuma za ku ji daɗin wannan program namu.